Matan Kannywood sun maida Dubai kamar Kano. 'Yan matan dai na Kannywood sun ɗauki Dubai a matsayin babban wurin shaƙatawa, inda kowaccensu daga ta ɗan samu hutu da 'yan canjina sai ta gudu Dubai. Zuwa Dubai ɗin dai ya ɗauki sabon salo ba kamar yadda aka saba gani a baya ba, domin a baya an san sai su wane da wane ke zuwa Dubai. Saɓanin yanzu kuma Dubai ta zama musu tamkar wata anguwa wanda za su je a duk lokacin da suke so. Matan dai da suka fiye yawan zuwa Dubai ɗin a Kannywood sun haɗa da Nafisa Abdullahi da Hadizatu Gabon da su Rahama Sadau, to amma a wannan karan hada su Maryam Waziri wato Laila Labarina. Zuwa Dubai ɗin dai ya zama musu tamkar wata sabuwar al'ada ce wanda ba kasafai aka saba ganin mata suna irin wannan al'ada ba. Sai dai abun da ke ɗaure kai a nan shine mazan Kannywood sam ba sa zuwa Dubai sai dai matan. To shin me ya hana mazan Kannywood zuwa Dubai? Matan na Kannywood dai suna tafiya Dubai ne domin shaƙatawa da kuma ɗan yawon buɗe ido. Saɓanin yayin da wasu kuma ke zuwa Dubai ɗin dai ya ɗauki hankalin manya-manyan magoya bayan su musamman na shafin Instagram, inda mutane ke ta cece-kuce, wasu su yi fatan alkhairi, wasu kuma su yi suka. To amma sukar mai suka dai baya hana mai abu aikata abunsa. Saboda haka an ce fata na gari lamiri, saboda haka muna musu fatan alkhairi. To ƙarshen labarin kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko tashan nan, ka danna subscribe ko da ba za ka danna ƙararrawar sanarwar ba.